بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 10 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan masu bin wannan karatu ba su manta ba, yana zuwa ne daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan a cikin sura ta 30 daidai wa a jeren surorin Alkur'ani 114, wato Suratun Rum, kuma mun kwan a ƙarshen aya ta 19, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa shi yake fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye, kuma yana rayar da ƙasa bayan ta mutu. Allah ya ce kuma haka nan za a fitar da mu daga ƙasa bayan mun mutu. Kamar yadda ya fitar da rayayye daga matacce, haka nan kuma zai fitar da mu daga inda ya ga daman ya fitar da mu. Wannan yana nuna ma cewa Allah mai iko ne aka yin komai a kanmu. Saboda haka ɗan adam ya yi walagigin cewa ma ba za a tashe shi bayan ya mutu, to wannan rashin lissafi ne da ya lura da abin da yake faruwa tare da shi da abin da yake faruwa a kusa da shi, da ya sallama ma Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan a wasu ne daga cikin ayoyin Allah, sai kuma Allah yake so ya nuna mana wasu ayoyin ko za mu yi la'akari da su mu gane isar ikon Allah Maɗaukakin Sarki. Walamma zakara ta'ala irtibatul makhluqat, Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci dangantakar halittu bi sifatihi da sifofinsa mujmalan a dunkule, zakara ba da tafsili, sai ya ambaci wani sharhi, wato dan a ƙara gane liyartabita zalika bil uqul, dan hankalin ɗan adam ya ƙullu da wannan dangantakar da take tsakanin halittu da Allah Maɗaukakin Sarki. Faƙala, sai Allah ya ce, wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala dalatu ala qudratihi, maɗaukaki, wanda suke nuni akan cewa Allah mai iko ne, an khalaqakum min turabin, da Allah ya halicce ku ko ya halicce mu daga turbaya, daga ƙasa. Ai asulu Adam, wannan shine asalin Adamu alaihi salam, wanda shine babanmu mafi girma. Thumma idza antum basharun, bayan Allah ya halitto mu daga asali ƙasa, sai gashi nan mun zama mutane, min damin wa lahmin, wanda suke da jini da tsoka, tantashiruna, kuna bazuwa, fil ardi, a doron ƙasa, da gari ya waye sai a gan kun fito. Wannan yana daga cikin cikar aya Allah Maɗaukakin Sarki, wanda da muna nan a asalinmu na ƙasa inda aka aje mu a nan za mu a sami, ba za mu iya zuwa ko ina. Wa min ayati.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
A wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki zai nuna mana hikimar da ta sa aka halicci mutum kuma aka halitta masa mace, kuma za ta karantar da mu mai yasa ake yin aure.
Kuma zai karantar da mu wace irin mata ce mata aure. Waɗannan ababe wannan ayar za ta karantar da musu. Farko Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin da suke nuna cewa Allah yana da hikima cikakkiya, an khalaqa lakum, da ya halitta muku mace. An yi ta ne dan mu, an yi mata ne dan maza. So issue ɗin ma ka ce what man can do a woman can do bai mata so ba. Kama tsaya kana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza sun fi mata, duk bai taso ba. Allah ya faɗa ne don dai kawai mu gane ana communicating da mu ne da irin harshen da muke iya fahimta. Mata an yi su ne dan mazan, duk abin da aka yi shi don kai kayanka ne kawai. Shi yasa a wasu wurare Allah ya kira mata da sunan bayi, kuyangu, kuma ba yana nufin bayi ba, yana nufin dai mata dai, saboda ba su da galihun da ya wuce na mazansu. Kuma za ka fahimci haka duk sanda aka waye gari, komin girman mace in ba ta da miji kaskantacciya ce. Kana nan a cikin mu'amala za ga ta kaskantar da kanta ƙasa da kaskantacci saboda rashin miji. Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa da ya halitta mana mata, amma kuma daga cikin hikimarsu kuma min anfusikum, matan suka zama daga irin mutane. Ba akuya za ka aura ba, tunkiya za ka aura ba, kariya ba, ba doki ba, ba saniya. In ka ga mutum ya je wannan ya yi abin baya da hankali, ya zama irin ta ne. Amma daga irinmu aka yi, da Allah ga dama da ba haka zai. Sai girmama mu, sai aka halicci matan daga mu azwajan. Fa khuliqat Hawwa'u min dal'i Adam, aka halicci Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙari na Adamu alaihi salam. Wasa'irin nisa'i, sauran mata kuma aka halicce su min nutafin rijali, daga ɗigon maniyin maza, wan nisa, da mata. Allah ya ce ya yi haka ne litaskunu ilaiha, don ka samu nutsuwa. An halicci mace ne don mijinta ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Kaji dalilin da yasa aka halicci mace kuma ake auren mace. Ana auren mace ne don a samu kwanciyar hankali, ba ana aurenta saboda tsabar kyanta ba, ko gidansu, ko yawan sallarta. Wannan yawan sallarta ita zai amfana? A'a, ya hankalinka zai kwanta idan ka aure ta. Kenan kaga dole ta zama wacce kake so, take son ka. Dole wacce take da ɗabi'u na mutunta mutane da karramta mutane. Dole kuma ta zama wacce take bin umarni, in an ce ta yi ta yi, in an ce ta bari. Ai al'azwaj, su matan kenan, litaskunu ilaiha wa ta'alifuha, kuma don ku saba da zamantakewa da su. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya soyayya tsakaninku da tausayi. Idan mace ba ta jin tausayinka, wannan marriage din naku ya zama wrong marriage. In ba ta son ka, wannan marriage din ya zama wrong marriage, ko ya take da kyau. Tare da a wannan zamanin da wasu zamuna da suka wuce a baya, mutane sukan yi auren mata ne ko suna so ko ba sa so, saboda su matan su kaloli ne. To wannan ba a ce mai auren da musulunci ya karantar, kuma auren da zai kwantar da hankali, auren da zai taimaka a yi addini. Wannan aure ne na desire. Ta ga abin da take so a gurinka na kuɗi da gida mai kyau da waye, ta aure ka. Kai kuma kaga kala, kaga diri, kaga kamanninta ya yi ma, ka aure ta. Wannan ba aure ba sunan shi a musulunci. Abin da ake aure a musulunci, tana son ka, kana son ta, kuma tana da ɗabi'un da za ta kwantar maka da hankali. Shi ne dalilin da yasa aka halicci mata don maza. Saboda kana tare da mata kullum tana gasa ma aya a hannu, ba kwanciyar hankali. In za ka shigo gidan kana cikin tashin hankali a ruɗe, sai ka lallaɓo ka shige bayi, ko ka lallaɓo ka je ka kwanta in ta yi bacci.
Wannan ba aure ba ne, ka sake ta kawai ka kama gaban ka, ta kama gaban ta je ta auri wanda take so, ta auri wanda za ta kwantar ma da hankali. Malam, da yawa daga cikin maza abin da ya sa ba su samu nasara ba a harkokinsu na rayuwa shine auren matan da ba su ne daidai da aurensu.
Na'am.
Ba da za ka samu nasara matar da kake aure ba ta son ka, ba ta kwantar ma da hankali. Saboda namiji da kake ganin shi riƙaƙƙen rikitaccen mutum ne tun kafin a rikita shi. To kuma sai ya zama an rikita shi, kaga ba zai taɓa concentrating yayi abin da ya kamata. Kuma shi kayan aiki ne, duniyar ba za ta tafi daidai ba sai da shi. Shine zai tsara, ya shirya, ya tattala, ya inganta, ya duk abin da aka yi. In ya ruɗe to komai zai barkace, komai zai lalace, komai zai ruɗe, kuma duniyar ba za ta zauna lafiya. Da yawa ƙara mata, ƙara aure ba shine solution ba. Da yawa ko dai a kai ta wajen iyayenta a zauna a yi sulhu a gyara ta, ko ta kama gabanta ka kama gabanka. In ba haka ba kana da problem ɗaya ne za ka ƙaro ɗaya.
Na'am.
In dai irin wannan za ka je ka ƙaro ba tare da lura da waɗannan sifofi da aka ambata ba, to kana da wani problem ɗin ne za ka ƙaro wani problem. Su ma aka ce in ta rikice ka ƙara ƙarowa, ko ta sake rikicewa ka sake ƙarowa, kaga sai fallo muke da sai ka gudu. Tare da malamai sun yi rubutu, akwai malamin da ya rubuta cewa almar'atul wahida la takfi, littafi ne guda ya cewa mata guda ba ta isa. Quite alright, haka ne. Amma aka samu mata guda nagartacciya kuma ta fi mata huɗu marasa nagarta. Shi ɗa namiji a haƙiƙa, kamar yadda mace a haƙiƙa ne maza ne ke kula da ita ko, to shi ma ɗa namiji a haƙiƙa ne a reno a hannun mata yake renuwa har ya mutu. Mun zama an yi interchanging ɗin mu kenan. Ita dole namiji ya ɗauki ɗawainiyarta sannan hankalinta ya kwanta, kai kuma dole mace ta ɗauki ɗawainiyarka saboda rayuwarka ta inganta ka samu kwanciyar hankali. Zai faro ne daga babarsa ta kula da shi, in ya samu nagartacciyar uwa sai ya zama nagartaccen ɗa. Da ka gan shi ka san uwar shi ta tarbiyyantar da shi, an yi mai abin da shi yasa haƙƙin lalacewa a tarbiyya yana kan uwaye ne mata, saboda haƙƙin nemowa yana kan uba, shi nemowa kawai zai yi. Amma kula fa, matar ta kula da shi, mijin ta kula da 'ya'yan, dole wannan aikin a kanta yake. Idan ra'isa aure, to matar shi kuma in ya samu mata ta gari sai ta kula da shi, shine za ka ga ya fito tsaf tsaf, za ga ya samu nasara a cikin al'amuransa, saboda wannan matar tana taimaka masa wajen duk abin da ya tasa a gaba yake so ya samu nasara, za ta ba shi goyon baya tun daga abin da ya shafi shawara da ƙarfafa gwiwa da abin da ya shafi taimakawa wajen a haɗu a ciyar da wannan al'amari ainihin gaba. Daga zarar bai samu wannan ba, to zai daɗe yana backsliding a guri guda, ya yi tsalle ya dawo, ba zai je ko'ina. Ta rusa kanta, ta rusa shi, saboda sai ya samu nasara ita ma za ta samu. To daga ina ne wannan matsalolin yake faruwa? An ce an halarci mata kuma an sanya soyayya da tausayi a cikin tsakanin mata da maza. Kenan akwai matan da Allah bai sanya soyayya a zuciyarsu ba, bai sa tausayi a cikin zuciyarsu ba? A'a, duka mata suna da tausayi, suna da soyayya. Duka maza akwai tausayi, akwai soyayya. Inda matsalar take faruwa wajen auren ne, sai a yi haɗin bauta.
Na'am.
Ko da ba wani ne ya haɗa ku ba, ko da ku ne kuka haɗu, duka ba a kan manufar ƙwarai aka haɗu ba, kowa da wani interest aka haɗu, ba da tsabar asalin soyayya ba ne. Saboda in mace jininku ya haɗu na soyayya, ba ka buƙatar ka yi sati kana zuwa taɗi wajenta, kai ba ma kuwa buƙatar ku yi taɗi. Allah ya sa mun fahimta. Ba ma kai buƙatar ka je wani taɗi sai ka tsara ta, sai ka je mata da kaza, sai ka je. In dai tana son ka tun daga haɗuwar ku ta farko, wahalar farko tana son ka, in kai ma kana son ta, kana son ta, ba wanda zai tsara wani, saboda shi ƙauna gaman jini ne.
Allah ne ya halitta tsakanin mutum biyun da za su zama mata da miji. Kenan in aka haɗu da wata manufa sai da ka tsara ta ka yaudare ta da kuɗi ta aure ka, to yanzu kun rusa tsarin da Allah yake so, kun bi wani tsarin. Ita kuma sai da ta gane cewa kana da kaya a ƙasa ta aure ka, to kai da ita duka babu wanda ya auren da musulunci yake kira a kai, wanda shine musulunci na aure na soyayya da tausayawa. Za ta zo ne ta samu abin da za ta samu, kai kuma kana so ka dai zauna da ita na wani lokaci. Shine za ka ga bayan sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, zaman gidan ma baya son yi, saboda dama baya ba wani shakuwa, ba ƙauna. Abin da yake so ya gani ya gani. Yanzu abin da zai ci gaba da gani shine aibi da gazawa da kuskure. Ita kuma expectations ɗinta, abubuwan da take tunanin za ta samu, ya kamata tunda yana da motar miliyan 5, ai kaga ya kamata a ce duk wata an samu kamar 300,000. Sai ta zo ta ga iya abinci ne, iya muhalli ne, an mata sutura, an mata komai, an aje ta, account ɗinta baya hauhawa. Sai ta ga to in ta zauna ta ƙare rayuwarta tare da wannan investment ɗin da ta yi ba zai ci gaba ba. Dole ta jawo bala'in da sai an rabu, ko ta zama side chick ta wasu mutane daban wanda za su bata wannan kuɗin, ta zama budurwar wasu. So wannan shine manufar aure, shine kuma dalili da hikima da take cikin al'amarin da ya shafi aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa auratayyanmu ya zama haka. Shi yasa musulunci ya ba namiji tunda ba za ka kwankwasa ba, ba za ka kyara ba, sannan ka gane tana son ka ko ba ta son ka hakika ne sai an zauna aure.
Amin.
Don aka yi auren sai aka ba da options ga mace da namiji. Ita tana da damar ta ce ba ta yi in ta gano cewa ba soyayya. Kai ma kana da damar ka ce ka sake in ka gano ba soyayya. Kuma an baka dama ma tun kafin ku kwanta da ita daga tarewa kana iya sakinta. Bayan an zauna kana iya sakinta, bayan shekara 100 ma kana iya sakinta. Ita ma bayan shekaru ta gane zaman ku ba jin daɗi, tana iya neman hul'i a rabu, ta mayar ma da sadakinka, ta yi gaba abinci, ta je ta samu wanda hankalinta zai kwanta. Ba a yin zaman aure don 'ya'ya ko 'yan uwa Hausawa.
Na'am.
A yana zaune da ita ne saboda 'ya'yanta. Dan kuka zauna a wannan yanayin ba tausayi ba ƙauna, ɓata 'ya'yan za ku yi. Dan da ƙiyayya za su tashi, ko dai ƙiyayyaka ko ƙiyayyarsu ita, ko dai wasu suna ƙinta suna son ka, ko wasu suna son ka suna ƙinta. ‘Ya'yanka mata kuma in sun tashi da wannan masifar da wannan bala'in za su tashi, in sun je sun yi aure za su tashi ne ba san soyayya ba, su san tausayi ba, don ba su ga ana tausaya wa namiji ba. Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay, ba abin da musulunci bai karanta ba sai dai a yin aiki da abin da musulunci ya ce. A ƙarƙashin wannan kai uba kar ka taɓa ba da kyautar ‘yarka ko ka haɗa aure ma dama babu soyayya tsakanin wanda za ka ba da wadda za a baya. Ko da za mu zumunci su zama su suka haɗa kansu suna son junansu, saboda sanda za ta tausaya mai ba kwana, sanda zai tausaya mata ba kwana, in ba haɗa da soyayya ba, sanda zai musguna mata ya cutar da ita ko ta cutar da shi ba kwana. Shi yasa a wannan zamanin aka samu da mata wanda kansu bai waye ba, ba sa ganin laifin miji ne su aure shi, ba sa so, sai dai laifinsu da suka aure shi. Shi yasa in aka aura mata wanda ba ta so, abin da za ta yi shine ta kashe kanta ko ta gudu. Amma na wannan zamanin da suka waye, me suke yi? Kashe shi suke, da abin da zai faru ya faru.
Poison ko makami.
Amma matar da take son ka, take tausayin ka, ba baccin da za ka yi ta iya kashe ka, ba za ma ta bari wani abu ya kashe ka ba. Kai sauro in ya cije ka akan dole za ta bari sauro ya cije ka. Kuma ba ta tsufa a idonka, ba ka tsufa a idonta. In ka ji mace ta ce ma ka yi min tsufa, ba ta son ka. Ko ka yi min ƙanƙanta, ba ka son ta, ba ta son ka. Ko ka yi min girma, ba ta son ka. In tana son ka, in gajere take so, duk tsawonka sai ka dawo gajere a idonta.
Inda yaro take so ta aura, amma kai yanzu ta ji kuma kayi mata, shike na ka dawo yaro a idan ka, duk wannan tsufar da wannan furfurar sai ta baki. Saboda haka Allah ya yi soyayya tana adjusting muni da tsufa da gazawa, har gazawa da kake gani, har rashin wadata. In mace ta samu wanda take so, tana ganin shi ya fi kowa wadata, ɗan abin da ya kawo sai ta kalle shi da girma fiye da abin da makiyinta ya bata, komai girman shi. Za ta ce ni za ka ja hankali na da wannan banzar motar taka, motar kaɗin mai ba a son ta, sai ta sa bafin nan taɓarya ta fasa motar miliyan 100 saboda ba ta son mai ita. In ko ka ga ta so ka saboda wannan abin, 'yar kasuwa ce, 'yar kwangila ce, rijiya gaba dubu ce, ta ci da yawa, kai ne na kaza. Allah ya sa mun fahimta. A ce to ai kai ma ɗin kayi, ka dufa Hausar, ai kai ma ɗin kayi, ai irin ku ake so. Akwai wasu da yawa kenan, kai ma ka zo ka hau kan layi. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
To bayan wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, al-muhabbata wa shafaqa, soyayya da tausayi, wa atafu qulubi ba'dikum ala ba'din, zuciyar sashin ku kuma ta zama ta ɗamfara da sashi, baka iya raba. Malam, matar da take son ka, mutumin da kake son ko ba kwa tare yana son ka. In dai matarka tana son ka, in kana so ka gane tana son ka, kai fushi ka gani, za ga ta ruɗe, hankalinta ya tashi. Me ya faru kuma? Kaza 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 kaza, ta kasa zama lafiya sai ta ga hankalinka ya faru. Matar kaji ta ce ai na shuka mai rashin mutunci. Wallahi matar da take son ka ba za ta iya shuka ma rashin mutunci ba. In ko ta shuka ma rashin mutunci, dama asali ba ta son ka, an haɗa ku ne ko kun haɗa kanku, akwai abin da ya haɗa kuma ba ta same shi ba. Sai dai akwai abu ɗaya, matar da take son ka kuma ba ta iya irin ƙarya wajen zamantakewa ba kuma fa. Komai nata zai zama straightforward ne, ba ta da wani ɓoye-ɓoye tsakanin kai da ita. Kuma mun soyayya ta yi ƙarfi wani lokacin wannan mutum mutane ba su yana kawo matsala fa. Saboda za ta yi amfani da fasaharta da rashin fasaharta wajen kawar da kai daga abin da zai cutar da kai, saboda tana tausayin ka, saboda soyayyarta ta gaskiya ce. Za ka ga tashin hankalinta a sanda ta ga katin kare haɗari, kuma ba za ta taɓa daidaita da wanda ta gano yana cutar da kai ba, ko babarka ce ba. Kuma wallahi ta san babarka ce, ta san ƙanwarka ce, amma tunda ta gana kai za ta cutar da kai, to wallahi sai ta ɓata da su. Sai ka ce ba ta son ‘yan uwana, ba haka ba ne, ka yi haƙuri. Wacce ba ta son ka ba ta faɗa da ‘yan uwanka, jansu a jiki za ta yi ta siye su saboda ta yi amfani da su a matsayin makami a kanka. Ka je karanta littafin soyayya.
Na'am.
Kashe ka za ta yi yadda ba wanda zai taya ka. Za ta ja babarka a jiki ta shagwaba ta, saboda in ta tashi ma wulakanci, in aka ta fara wulaƙanta ka babarka, in ka je wajen babarka sai yarinyar nan wannan yarinya ko hannu aka sa mata fa a baki ba ta cizo.
Muguwa ta iya tsari.
Amma wacce take son ka da gaske ko za ta girmama su ne ma dama ba za su cutar da kai ba. Don ita mai son ka, macen tana son ka, za ta ƙwace ka ne a hannun kowa ta bakanta. Allah ya sa mun fahimta. To. Saboda haka kina so ki zauna lafiya da namiji, ki zauna lafiya da shi, ki so shi, ki girmama shi, ki tausaya mishi abin da yake so ki yi. Allah ce inna fi zalika la aya. A cikin wannan tsarin da Allah ya akwai abin lura liqaumin yatafakkarun, amma ga mutanen da suke da zurfin tunani.
Fi sun'illahi ta'ala, cikin abin da Allah ya tsara, cikin abin da Allah yake da ya sanya soyayya tsakanin mace da namiji, ya sanya suka zama kwanciyar hankali. Ba yadda za ka yi ka haɗa gwauro da tuzuru da mai mata, ba tsarinsu ɗaya ba ne. In kana neman tashi, in kana so ka kyasta a shana a kan mutum ta kama, to ka samu gwauro ko tuzuru ka kyasta, za ga ta kama, saboda ba cikin kwanciyar hankali yake. Duk da wahalar da ka ga namiji yana yi, wai kana ganin ya mai mata yana wahala ko, wallahi mai kwanciyar hankali ka gani, shi yasa ake ce mai mai gida. Amma mara mata, in kana neman musiba, musamman ya je zai kwanta shi kaɗai, kaga hankalin shi yadda yake tashi. Dan dai an fito a cikin gari ba a ganewa. Allah ka shiryar da mu. Wa min ayati.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
To mu ɗinnan da kake gani mutane duka mu 'ya'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne. A asali babu wani Bahaushe, ba wani Inyamuri, ba Bayarabe. 'Ya'yan Adamu ne duka, kuma yare ɗaya muka taso muna yi. Shi muka gada a wajen babanmu Adamu. Ba wani ƙabila a cikinmu, duka 'ya'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne, ba ma 'yan ubanci tsakaninmu. Amma Allah saboda yana so ya mana destination, ya mana adireshi, to daga baya sai aka cancanza tsarin yarenmu da sifofinmu suka cancanta, suka cancanza saboda location ɗin da aka aje. Da yawan mu nan da kake ganin mu baƙaƙe baƙaƙe, da za mu je Lagos mu zauna ko kudancin Najeriya kusa da teku, shekara 5, 6, mun ka gan mu ba za ka ce mu bane. Za mu yi kyau, mu yi haske, mu yi wa. Da za a kai ka irin su Eskimos da sauransu, gashin kanan da kake gani gajeren gashi zai tsiro, zai yawa, saboda ka je yanayin da kana buƙatar abin da zai rage ma sanyi. Ko da kai baka canza haka da wuri ba, to 'ya'yan da za ka haifa ba za ka haifo su exactly kamar kai ba, za su yi daidai da wannan weather, wannan yanayi. Shi yasa za ga raguna da tumaki da suke can gashi suke har a daina ganin idonsu. The same species ne da nan, kawai yanayi ne ya canza su. Ko nan aka ɗauke su aka yi can, ana ɗauko irin abin nan dabbobin nan na Ondo nan, 'yan ƙanana ƙananan awaki.
'Yan gajejjeru.
'Yan gajejjeru. In suka daɗe a nan ai sukan yi tsawo, kuma sun daɗe a nan suna yin tsawo. Can ruwa ba ta musu da hankali, ana ruwa suna kiwo, amma suka daɗe a nan aka hayayyafa suka hayayyafa, za ga su ma ana ruwa guduwa su, saboda sun ba su taso a wancan weather ba. To amma me yasa Allah ya mana haka? Saboda a tsarin shi da ƙaddarar shi ya san ba za mu ci gaba da zama a gida ɗaya ba mu 'ya'yan Adam ɗin. Za mu warwatsu duniyan nan wurare daban-daban. Wannan ya kawo canjin harshe. Yadda za ka fahimci haka, yare ɗaya aka yi ta yi har zuwa Nuhu alaihi salam. Nuhu aka zo aka yi tufana, Nuhu ya ɗauko 'ya'yansa guda uku da matansu guda uku sai shi. Daga nan ba wani sauran mai rai, kowa an kashe shi. To daga wa'annan mutane ukun ne aka samu wa'annan bambancin lugat ɗin: Samiya, Hamiya, lugatul hafi, Hasiya. Wannan abin nan 'ya'yan ya fi su. In ka samu lugatu Samiya, za ka tarar da harshen su ko da ya zama wani yare ne da suna daban, za ga kalmomi da yawa suna yin kama da juna a cikin waɗannan lugat, kamar Larabci da Hebrew, za ka ji suna shiga cikin junansu. Yaren Girka da yaren Latin za ka ji suna shiga juna, duk da ba location ɗaya suke ba, amma da yake sun haɗo kakansu ɗaya ne, 'ya'yan Sama ne ko 'ya'yan Hama ne ko 'ya'yan Yafis ne. Hakanan za ka tarar da yarukan suna da alaƙa da juna. Za ka ga jinsin su China da Philippines, Indonesia, Malaysia, duk za ka tarar da yarensu kusan suna shiga cikin juna, duk da yare daban-daban.
Har kamanninsu ma za ka ga sun so su yi kama da junansu. Irin su Afghanistan, Kazakhstan, Pakistan, India, za ka zo ka tare yarensu yana da kamanceceniya da wasu yankin mutanen da suke Iraki.
Pakistan, India,
Wannan Urdawa ɗin nan da muke cewa Kurɗawa, Urdawa ne daga Urdun.
Kurdawa,
Su ma yarensu India suna yin yare, su ma suna yi yarensu, suna jin yaren
Iraki da Syria.
Da Iraki da Syria duk ana samun, har wani yankin Turkiya haka akwai su. So idan ka zo za ka zo ka tarar da a Afirka shine za ka tarar da ana da ƙabilu, yarurruka daban-daban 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 daban. Amma inda za ka bi yarukan kai nazarin su, za ka ga akwai inda suke da connection da junansu. Kuma za ka tarar da wa'annan yarukan da suke connection da juna, za ka ga kuma akwai inda suke da connection da wani babban yare a duniya. Ko dai ya zama ya yi connecting to Lugatus Samiya, ko ya zama ya zama connected da Lugatus Samiya Hamiya, ko kuma Lugatul Hafisiya waccan da muke mu. Za ka sha mamaki a ce ma mutanen Kalaba Japanese ne. Kalaba.
Kalaba dai Kalaba.
Kalaba nan daga suna da ancestry da mutanen da Japan. Akwai kwanaki da mutanen Japan suka taso daga can suka biyo sawun kakanninsu, kaburburansu suna nan a nan, su suka kafa yankin. Ibo da kake gani ana ce musu Ibo, da abin da ya shafi na majan Niger Delta da waye da sauransu, sun fi alaƙa da mutanen yankin Israel. Ijo ɗin nan abin da suke fi alaƙa da wannan yankin, saboda wani axis na ruwa da ya biyo ya zo wajen, sun fi alaƙa da irin wannan wurare.
Malam, su ma Hausawa da Angas da Bolawa su suke tare da Larabawa da wayannan mutanen.
Na Ethiopia.
Wannan aya Afro Asiatic language ga su nan dai wayannan ina nufin Hausawa, Angas, Bolawa, sai Larabawa, sai Yahudawa.
Na.
Su ma haɗa group ɗinsu daban.
To duk dai mun ce duka sun zama 'ya'yan Adam ne ko? Yarbawa masu an ce daga Egypt suka fito suka zo.
Yarabawa.
Suna ɗaya daga cikin Lugat Nobiya wanda suna da alaƙa da Larabci. So amma me ya jawo yarurrukan suka zama haka? Distance, tsawon lokaci. An rabu da an shekara da shekaru abin yana ta rikidewa. Kowane ɗan adam da yadda yake magana, ko da gida ɗaya kuka fito, abin da yake regulating saboda kuna gida ɗaya. Yanzu yaranmu nan da suke yin Hausa, sabon gari da ake yin Hausa, Sakkwatanci muke koko Zazzaganci ko Kananci ko Gobarci, wata Hausa ce wadda kowa bai ɗauki ta gidansu ba, ya zo ne sun haɗu, wata Hausa ta tashi a tsakanin sun yadda abin da ba su yadda da shi ba a gidansu sun ɗauki na wani gida, saboda ana tare. Amma da uban ya zo da matar shi daga Sokoto ko daga Kano, ya koma gefe guda, bai bari yaran sun hulɗa da kowa ba, da iya nashi za su tashi. Saboda haka da 'ya'yan Yafis lokacin duniyar da aka yi wannan abun intisharul lughat, shine duniyar bata dunkule kamar haka ba. Kowa ya tashi kawai migration ake daga wani waje zuwa wani waje. Mutum biyu, mutum uku da iyalan sai su yi wata tafiya wata can tsungurmin daji su kafa gari, sai su rayu su kaɗai daga su sai 'ya'yansu. Sai a haka wannan abin da uban yake furta da matar, ko tsamin baki gare ta ko in ina ne, za a ɗauke shi a matsayin harshe. Ina ce kwanan nan aka yi gano wasu mutane wanda duk abin da suka faɗa sai sun ce
Suna shan.
su aka suke magana da ɓaɓɓak abin da kake yi, saboda mai watakila babansu asali ya samu wata matsala, sai zama a haka yake zance, sai 'ya'yan duka familin suka tashi haka suke zance. To shi yasa yaranmu ya cancanza. Amma hanyar da ake bi a gane alaƙar wani yare da wani yare shine kowace kalma tana da karan sauti.
Ko dai ta zama tana da karin sauti ɗaya ko biyu ko uku. To karin sautin nan da kalmar take da shi yana ƙunshe da wani jigon harafi, jigon kalma baƙi guda ɗaya. Idan kalma na da harafi, abin nan, karin sauti guda uku, za ka tarar da akwai haruffa guda uku jigajigai akan wannan kalma, wadda wannan haruffan ba sa canza kuma ko an shiga wani yare za ka tarar da su suna nan, sai dai wasallan su canza. Wasallan ne suke canza, sai ka ji kamar ba yare ɗaya ba ne, sai kuma sigar yadda ake faɗar kalmar. Wata kalmar kuma maimakon tana da karin sauti uku, wasu suka tashi saboda rashin iya faɗi sai su karya sauti ɗaya, sai su faɗi ɗaya. Yanzu in na ce ma Madu, asalin kalmar kenan Ahmad ne, amma an ce Madu kuma yana nufin Ahmad. Kaga in ba ka san wannan ɗabi'ar ta karya kalmar ba, za ka ce Madu daban, Ahmad daban. Da Ambu da Abdullahi abu ɗaya ne.
Da.
Duwa da Abdullahi abu ɗaya ne.
Duwa.
Abduwa suke koma da shi, sai kuma ya zama Duwa ko sai aka sake yankewa. Ambuka, in ka je Nijar, Abubakar suna ce mai Ambuka ko Bukar in ka je Maiduguri.
Ko Yobe.
Modu. So in ka ba abubuwan haka, wani yanayi ne ya jawo sai ka ga kamar ba yare ɗaya ake ba, amma yare ɗaya ne. Shi yasa da yawa wanda kake jin an ce wai kana yin Hausa, Balarabe yana jin kamar yaji, ba wai kamar yaji ba ne. A asali kalmar dama tana wannan harshen ne, tana wannan harshen. Sai 'yan kaɗan wanda shigowar musulunci ya sa ba a canza su daga yanayinsu ba, an ɗauke su a matsayin yadda suke. Amma kamar yadda wasu malaman harshen Larabci suka karkata, shine asalin harshen duniya, duk duniya Larabci ne, shine mother tongue. Sauran sun tsoro daga cikinsa ne, saboda shi kaɗai ne yake shiga kuma dukan waɗannan yarurrukan duka. Duk yaren da ka zo kana yi na duniya, in aka nazarce shi akwai Larabci a ciki, shi kaɗai ne, saboda shi ne root, shi ne asali. So kuma yi haƙuri, haka babin karatu yake. In ba haka ba za a gane hikimar Ƙur'ani da manufar Ƙur'ani ba, in ba a fasa ma aka yi shi shaf shaf an wuce. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, khalqus samawati, da Allah ya halicci samu, wal ard, da ƙasa, wa ikhtilafu alsinatukum. Shi ka wancan sharhin, akwai hikima da yasa harshen mu akwai bambance bambance. Ai lugatikum, bi an alima kullu sinfin lugatan arabiyya au a'jamiyya. Zai zama kowane nau'in mutane, ko dai ka ji shi yana Larabci ko wani harshen da ba Larabci ba, au gairu ha ko wani, au alhamahu wada'aha, kuma Allah ya yi ma kowa ilhama tsarin yaren shi, har kowa yana da nahau, har yana gane bambancin in ya faɗi kalma ɗaya. A'a, da ɗan uwa da da uwa a Hausa akwai bambanci. In ka zo kana magana, inda ka sa ɗamula hannu a cikin harshen Hausa, misali ka ce ɗan ɗa, da inda za a sa da, ko an rubuta da, mai harshen in ya zo ba zai karanta shi da wake ba, zai ce ne ɗan wake. Waye mai ilhamu wannan? Ba ran da baban shi ya zauna ya tantance mai wa'annan abubuwan, ba wanda aka zauna aka tantance mai a yarensu. Duka yarukan nan da akwai, in ka zo kana kwaikwayon yaren ne za ka gane. In ka zo ka faɗi wannan kalmar sai ya ce eh, amma ba ma'anarta kenan ba, amma ita sai an yi haka sannan take zama haka. Shi ma wa ya zauna ya koya mai? Ba wanda ya zauna ya koya mai a gidansu. Allah ne ya mai ilhama saboda ya taso a cikin yaren, ya laƙanci Yaren da wannan ka'idojin nashi. Shi yasa ko Turanci da kake ji, in ka je ka samu ɗan Bature, kai ne ka san grammatical functions na wasu kalmomi ba, ba ruwan shi da wai ya je ya karanta wannan, wannan kaza ne, wannan kaza ne, amma zai faɗa daidai. In kai kuskure ba zai gane ma kuskure ne. Amma ka'idar makaranta da aka ce an ba shi suna, an ba shi tsari, an saka shi a rukunin kalmomi kaza, ba mamaki bai sani. A irin wayan da ake cewa maguzawa wannan misali, baka kai sa Hausa ba, ko digiri nawa ka je kai a Hausa. Amma an ka zo ka ce mai wai 'yan bindiga a cikin haruffan Hausa akwai wasu 'yan bindiga, akwai 'yan waye, akwai waye, zai ce bai san su ba, saboda bai je yi wannan nazariyar ba. Amma ka yi Hausar ya ma kanikancinta, ya ce baka iya ba ko ya ce ka iya, saboda shi ya taso a cikin harshen ya lakanci yare. So saboda haka baka cewa ka ƙware a harshe kuma in baka zauna da masu harshen ba. Duk yadda ka je ka karanta shi, masu harshen suna da wani sirri wanda su suke da shi ba a kowace Hausa, a kowane yare. Da ka ce ka iya, in suka zo akwai abu ɗaya da za su, wanda za su gane cewa koya ka yi, ba a harshen ka taso. Shi yasa ana koyan kowane harshe tare da ɗabi'ar masu harshe. In kana so ka kware a harshe, in ka koyi Yarbanci a nan aka koya ma ka iya, ka iya, to in kana so ka iya shi, to tafi can kurmi, ka je can laba inda ba ma Turanci, ka je ka zauna da su, so sannan za ka iya Yarbanci. Yadda in ka zo kana yin Yarbanci, Bayarabe ba zai gane cewa ba koya ka. Haka wanda ya koyi Hausa daga can, ya koye ta a rubuce a jami'a da waye, sai ya zo nan arewa, ya je ƙauye ya zauna da inda ake Hausa sosai, shine in ya zo yana Hausa za a gane cewa ba koya ya ba, ya ji ne, ya iya, ya taso a cikinta. Haka Larabci, duk yadda ka yi digiri ko nawa kai, kana zuwa cikin Larabawa kana fara yin Larabci, za su gane eh, ya iya Larabci, amma ba yaren shi ba ne.
Ya yi haye.
To shine don yanzu da ka zo yaren kake yi, kuna yare ɗaya, amma ya gane cewa kai ba ɗan cikin yaren ba ne. Dama Allah ya ce shine manufan, don a gane bambancin ku, shi yasa kuka zama masu bambantan. Yanzu kai kayi wani yare ne a cikin Larabcin shi, ba har wani kabila in ya zo ya koyi Hausa ba a cikin Hausa ba, to ya yi wa ƙirƙiri wani yare ne a cikin Hausa kuma, amma Hausawa suna gane. Kamar yadda muke takama muna jin Turanci, ko ba muna ji ba? Mun koya a jami'a, mun koya kaza. In muka je Turai ko Ingila muka je da aka ce ita ce ta rene mu, in muka zo muka fara Turanci, ba sa ce mana mu Turawa ne, cewa wannan ai Nigerian English kake. Dan accent ɗinka zai zama daban ne da nasu, yadda kake sarrafa harshen. Kai kana iya faɗan wata kalma su ce ba ma ma'anarta ba kenan. Wannan ruwan da yake cikin leda, ga sunan shi a nan, pure water sunan shi kawai, duka ko na wannan kamfani ne sunan shi pure water. Su ba za su ce sachet water za su ce. Kuma nan ka zo kana neman sachet water, ka zo ka tsaya a bakin hanya kana jin kiri, mai sachet water, mai sachet, ba kowa ba ne zai amsa ka, sai wanda ya san ma'anan sachet din shine zai gana eh, wannan kake ne. Bottle water, da ka ce bottle water, ko na wani kamfani za a kawo ma wannan, kowa ya sani ana cewa bottle water. Amma sachet water ka ce kana, sai dai ka ce mai pure water, pure water, da ka ce pure water duka za su rugo, za su zo su kawo ma. Saboda kuma dole ka yadda haka ne yaran, shine yaran, saboda shi ake fahimta. Ranar nan na yi wata magana na ce take away ko carry go. Wannan ka je Turai ka ce mun kana son a sama a baka take away, ka gani ko za su baka. Ba za su baka ba, ban san shi ba. Kai dai ka sa mai take away ba Turanci ba ne, ko da da Turanci ka faɗa. Yasa ana karin magana, ana buga misali, Bahaushen da ya ji kalmomin Larabci baya da ɗabi'a, bai koye shi a ɗabi'ancen Larabci ba, zai zo yana yin Larabci ne. Laraba suna jin kalmomin Larabci amma ba sa fahimta. Domin me zai rinka yin Larabcin ne da ɗabi'ar Hausa? Kamar ya ce ishrab li ra'saha, shawo min kanta. Balarabe ba zai fahimci ka ce a taro ta ba ne. Sai ce wannan ai mahaukaci ne, kaifa yushrab ra'sa sayyara, ya za a sha kan mota?
La yumkin, ba zai fahimta ba. Yanzu kai larabcinka a ƙasa Hausa ake fahimtar wannan larabcin, don larabcin Hausawa ne, ba larabcin Larabawa ba ne. To a kowane yare da wani mutum ya koya wata ƙabila, to ya ƙirƙiro wani yare ne a cikin wannan particular yaren. Masu yaren ma ba za su fahimta ba. Kamar broken English, pidgin English da muke yi. In ka je Turai, ba Turawan suna zaune, 'yan Najeriya za su zauna su yi awa 10 suna yin hira, wannan ba zai fahimci komai ba, sai ya zo kuma ya koya a gurin shi. Asalin shi mai Turanci ne, amma gashi daga Turanci an fitar da wani Turancin da Bature bai ji. To haka nan yarurruka suke, kullum haihuwar yare ake, kullum haihuwar yare ake, kullum ina gaya ma, har kuma ƙasa ta naɗe sai an ƙirƙiri wani yare sai ya fito. Sannan kuma kullum yaruka suna mutuwa. Allah ya ce akwai hikimar Allah da ya sa ya haka don a identifying wasu mutane da yanayinsu, da yanayin harshensu. Wa aqdarahu alaiha, sannan ya ba su ikon yin furuci da wannan yaran. Kai wani yaran ranar da ka fara jin shi, an ce ka furta kalma ɗaya, wallahi ba za ka iya ba, saboda yadda suke murɗa harshen su faɗa ba za ka iya ba, sai ka daɗe kana ta, saboda wani yaren yanzu kamar yaren Chinese, za Allah ya za a yi lokaci da kaji ka faɗa ba zai faɗo ba. So akwai cikin hikimar Allah maɗaukakin sarki yasa su masu yaran suka ɗauke shi. Wa ajnasi nutukikum, da yadda kuma jinsin furucinku yake, wa ashkalihi, da kuma yanayin furucin. Wasu suna jan magana, wasu suna takaita magana. Wani yaran su gaba ɗaya a cikin ja, wasu yaran kuma a sama-sama ake yi shi. Ko ya kai Yarbanci, in ka yi shi yadda ake yin Hausa, bai Yarabe zai gane cewa wannan ba Yarabe ba ne. Saboda Hausa yare ne da ake yin shi in ba rai ne ya ɓaci ba, da ake yin shi a hankali cikin sauke murya. Yarbanci ne can, Yarbanci yare ne da ake yin shi cikin ɗaga murya. To da ka iya shi ka zo kana yin shi da wannan sauke murya, zai kana ji, amma kai ba Bayarabe ba ne ko? Sai ya tambaye kai ba Bayarabe ba ne ko? Saboda necon yadda kake yin yaren, kana yin shi ne a ɗabi'ar wasu mutane, ba ɗabi'ar Yarbawa ba. Kuma dan ya zo yana ɗaga murya da yarenka, kar ka ji haushi. Shi necon yaren shi shine ya ɗaga murya, ba faɗa ake ba, tashi hankali ba, hira ce ta arziki, amma a haka ake. Kamar faɗa faɗa. Kuma Malam Bahaushe yana faɗa kuke yi, amma cikin saukin rai, har sai ya kashe ka baka fargaba, don ka ɗauka kamar ba komai ne. To kowanne neco da yaren shi, da ya fara magana zaka ce wannan ga daga nahiyar da ya fito, shi ma don Allah ya bambanta mu adireshi. Da kaji ya zo yana magana haka, kaka ce reni ne, a'a, ai ya ji yaran ne, amma ga daga inda ya fito. Shi yasa kana magana da Bayarabe, kayi faɗa abin da bai da shi, bai ce ƙarya kake duk shekarun, karka jawo shi, karka jawo shi. Ba yana nufin ya ƙaryata ka bane, a'a, bai yadda bane kawai, kai ka fahimce shi a haka. Wa ashkalihi wala takadu tasma'u a mutakallimina mutasawiyaini, ke yana da wuya ma ka samu mutane mutakallimaini masu yin magana mutasawiyaini, wanda yanayin magana su ya zama daidai, fil kaifiya min kulli wajhi. Ko da a yaren Hausar, yadda ni nake magana, Malam Sani ba haka yake magana. Malam ya ce ba za ka samu mutane biyu masu magana da yanayin yadda suke magana da usulubinsu kuma ɗaya ba ne, ba za ka taɓa samu. Kai da babanka shi ya haife ka, kai da babanka ita ta haife ka, in kun zo kuna magana, yadda kake magana daban, naka ya sha bamban da nasu, muryarka ta sha bamban da tasu, amma kuma akwai inda suke da connectivity, akwai inda suke da alaka. Ka san ana gane 'yan gida ɗaya ta harshen su. Gidan nan wannan yaron can gidan ya fito saboda yanayin yadda yake magana, amma a gidan kuma in ya zo yana magana za a ce ga wani can. In wani aka jiyo muryar shi za a ce wani can ke magana. A unguwar ku gaba ɗaya muryar ka ita kaɗai ce irin muryar ka. Wanda ya santa da ya ji maganar ka ya sani.
Ko kuka ma
Akwai wanda mun yi junior secondary school da shi zuwa shekara 3, mun rabu ya fi shekara 20. Wata rana na je unguwarsu da daddare, muna magana da wani, kawai kira sunana. Ka dibi shekarun ƙuruciya can da irin haka. To wannan ba zai baka mamaki ba, akwai wanda ya gane alaƙata da mahaifina bayan shekara 60 ba su haɗu ba. Ni kuma mun haɗu a kudu, a Legas muka haɗu, yana jin ina yin karatu. Wata rana mun haɗu ya tsare ni ya ce, "Kai ɗan gidan wane ne hala?" Ya ce, "Ina ta jin muryarka, ina ta jin muryarka," saboda alaƙa shekara 60 rabon shi da shi. Hakanan mutane, malamai masu nazari suka ce murya ba ta tsufa amma tana mutuwa. Ran da ka mutu, to wannan sautin muryar ya tafi kenan, ba za a sake jin shi ba. Ko da wani ya kwaikwaya, an taɓa samun mutane sun kwaikwayi Malam Abubakar Mahmud Gumi, amma in ka zo ka sa ta Abubakar Gumin, ka sa ta wanda ya kwaikwaya, za ka ji ba ɗaya ba ne, ba sa zama iri ɗaya. So wannan sirrin shine kowane mutum an yi Allah ya yi mai abin da za a identifying shi da kan shi. Inda muke so mu jefa kenan fa. Ƙabila by ƙabila an bambance su a harshe da kamanni da ɗabi'a da sakan inda suke zaune. A cikinsu ma an bambance 'yan gida dangin wane. A su 'yan gidan ma kuma an tantance kowa, kowanne an mai code. Kamar yadda ga tamfurin ɗinmu shi ma code ne, wani bai ɗaukar na wani. Li'alla ta zira waziratan wizra ukhra, dan kan wata baiwa ba wata halitta ta yi wani laifi a ba wani. Jama'a an fahimta? To wannan shine abin da ya saƙon da yake cikin nan, ya ce wa alwanikum, da launukan, launi kala. Na sha faɗi cewa da baƙi da fari da mai ƙaton hanci da mai siririn hanci ba muni a ciki. Code ne, kowa an yi mai abin da zai bambanta da wani ne kawai. Ba wani kyakkyawa a ciki, babu wani mummuna. An ce ma baƙin nan, eh haka ne, kai ne. Farin nan ba wai yabanka aka yi ba, haka nan kai ne, don haka kake. Gajeren nan ba an muna naka ba ne, haka kake, haka kake, kai ne. Mai katon kan nan ba an muna naka ba ne, haka kake, kai ne. Mai ɗan ƙaramin kan nan ba nuna naka haka ba, haka kake, kai ne. Kwat ɗinka kenan. In ka ce sai ka canza, za ka shiga uku. Ka dibi masu bilicin abin da yake faruwa da su, da ta je za ta canza sai ta shiga uku. Aiki ya ƙaru kuma buƙata ba za ta biya ba. Shine asalin matsalar da za ta faru. Saboda haka in wani bai ga kyanka ba, to kai kai ƙoƙari ka ga kyan kanka. Ina fatar an fahimta. Eh, in ka zo gasar kyau ta duniya aka ce kai ka zo na ƙarshe ko, to kai kuma ka canza zero ɗin ka ja ta ta miƙe ka mai da ita kai ka zo na ɗaya a gurinka. Don kai ɗin nan ba a gane kyanka ba ne, amma kai ka gane kyan kanka. In ba kai haka ba za ka zauna lafiya a wannan duniyar da ake ciki. Don Ƙur'ani ya gaya ma nau'i ne, kai wani nau'i ne da mutane ba su gane amfanin shi ba. Ran da suka gano amfaninka kuma za a nemi a sami irinka. Babu wani ɗan adam da Allah ya halitta bai da balo, sai dai a kasa gane balon shi, ko balon shi bayan yana nan dare, ko bayan ya tsufa, ko bayan ya mutu. Amma kai ya kamata ka gane nagartarka, kai ka gane nagartarka, kar ka kasa gane nagartarkanka. Mun yi wannan magana shekaran jiya wancan, cewa kowannenmu ya san kanshi to, ka san kanka, ka san meye fifikonka akan wasu, menene rauninka akan wasu, da me ka fi saura. To Allah ya ce da bayadan bayadul jild, mai farin fata, wa sawadihi, da mai baka fata, wa tawassu'ihi, da wanda yake da yalwa, fi ma bainahuma, a tsakaninsu, wanda yake tawassut, yana tsaka-tsaki, shi ba fari ba, shi ba baki ba. Aw takhtitatil a'da, ko kuma yadda aka yi gaban wani mai tsawo, hay'atiha, da hay'as, wata gaban mai tsawo ce mai kauri, wata gaban mai tsawo ce ba kauri. An gane? Wa alwaniha, da kuma launukansu, wa halaha, da kuma halin shi kan shi mutum, bi haithu wa qa'a biha tamayuzun bainal ashkhasi, da yadda aka gane bambanci tsakanin mutane. Wani yana da yawan fushi, shi ma halin shi ɗabi'a shi ce, kai ka gane kana da yawan fushi.
Sai gane inda za ka zauna, da waye za ka yi mu'amala, da waye ba za ka mu'amala. Ka gane kana da haƙuri, za a cuce ka, ka haƙura. To ba ka so a cuce ka, ka zauna da macuta. Duk kai ka san an cuce ka baka iya bin kadi, to kakkai engaging kanka da macuta. In ba haka ba, kai ka kai kanka a cuce ka, san ka haka kake, kuma za su cuce ka. In kai dolo ne, ka san baka da wayo, to ka samu tafinta. Ka fahimtar ka ji ana ka ce ai ni ba dolo ba, a kai haƙuri, ka gane haka kake, ka ɗauki matakin ka a cuce ka da dolancin ka, ka san matsayin ka, ka san mu'amalar da za ka yi, ka zauna lafiya. Ai a wajen maganar bashi, Allah maɗaukakin sarki ya ce wani ya ma wani rubutu. Wa man kana safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla falyumlil waliyahu Bil adl.
بالعدل. وإن كان سفيها أو ضعيفا.
Lauya ɗin nan da kake gani, musulunci ya tabbatar da shi, amma an yi shi don Allah, an yi shi na gaskiya. Kowace sana'a kake yin a duniya, har malanta, za ka iya zalunci a ciki. Don akwai wanda ba zai iya faɗar abu a rubuta ba, to a samu wanda zai faɗa a rubuta shi a gane abin da yake nufi. Shi yasa an ka zo za ka yi hulɗa da lauya, ka gaya mai gaskiya. In kai mai ƙarya, to kai ne za ka kwana a ciki, don ba zai iya kare ka ba, don ba gaskiya ka gaya mai. Jama'a, an fahimta? Saboda haka don a bambance, hatta annal tau'amaini, waɗanda suke tagwaye an haife su ciki guda, ma'a tawafiqi a abin nan mawadihima wa asbabihima, tare da abin da aka halicce su da shi da kuma haihuwarsu da aka yi uwa ɗaya uba ɗaya a ciki ɗaya, wal umurul mulaqiyya lahuma, da abubuwan da suka danganta su takhliqi wajen ɗabi'u, wa yakhtaliqani fi shay'in min dhalika la muhalata, amma yakhtalifani, sai sun saba. Ka ce ka kasa gane Hassan da Husaini, a'a, baka zauna ka kalla da kyau ba ne. Koya suka yi kama, ko su yi kama a hali, su saba a sifa ta wani gefen, ko su yi kama a sifa ya jama'a, amma a halinsu sai kaga inda suka saba, ko a usulubin magana ko a murya, ko da tagwaye ne sai sun saba. Jama'a, an fahimta? Wa in kana fi gayatar tashabo, ko sun kai matuƙa wajen kaiwa matuƙa wajen kamanceceniya. Akwai ba Amurka da ta haifi yara tara a ciki ɗaya, amma ita tana gane bambancinsu, kowanne da akwai bambanci tsakaninsu. Wa inna ma nazama hadha fi silkil ayatil abin afaqiyya. Allah ya kawo wannan cikin ayoyi waɗanda suke magana akan yadda Allah ya halicci duniya, ka gane ko, min kaunihi min al ayatil anfusiya, tare da cewa aya ce da ta shafi mutuntaka, alhaqiqi alhaqiqa ta haqiqa, bintizamin fi silki, don ya zama ya jera a bisa wani irin tsari guda, ma sabaka min khalqi anfusihim, na abin da ya gabata da Allah ya halicci su kansu, wa azwajihim, da matansu, li izanin bistiqlalihi, saboda mu gaya ma cewa wani abu ne mai zaman kanshi, wa hatirazi an wahami kaunihi min abin nan tatimmati khalqikum, dan ya nuna cewa halittar ku ta cika. In muka zama iri ɗaya, harshe ɗaya, mu'amala ɗaya, sauti ɗaya, hali ɗaya, ba a yi ƙwarewa wajen yin mu. Da aka yi mu muka zama unique, muka zama masu irin wannan bambance-bambancen da halayya da komai, to shi ne ya nuna ce ma Allah ya nuna gwaninta wajen halitta. Kenan matarka tana son ka, kana santa, tana tausaya ma, ba zai hana kuma a samu wata tana son ka tana tausaya ma kuma ɗabi'arta daban da ta waccan. In ka auri huɗu masoyanka, sai kun samu bambanci a yanayin yadda suke nuna soyayya. Shi yasa namijin aka ba shi damar ya auri hudun, saboda kowace akwai abin da ta bambanta da shi daga ɗaya, wanda kuma zai daɗa kwantar mai da hankali, zai sa ya ƙara natsuwa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan ayar ta ɗaukan mana lokaci sosai. Allah ya ce inna fi zalika la ayatin, a cikin wannan akwai abin lura, Lil alamina, ga lil alamina ko lil Alamina, ga waɗanda suke iya ganewa, waɗanda suke zawul uqulu, ma'abota hankali.
Alamin.
Wa quri'a bil fatih, an karanta shi lil alamina, jam'u alam, li jami'il khalqi al insi wal jinni, dukan mutane. Wannan ma abun lura ne gare su, ga wanda ya tadabburi din ya gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A yi haƙuri, karatun yau bai yi tsawo ba, amma bayanan in ba a fito da su haka ba za ka fahimci saƙon da yake cikin ayar, kuma ba za ka gane hikima da take bambancin harshen mu ba, kuma ba za ka daina kabilanci ba. In ba ka fahimci dalilin bambancin ba, to ba za ka daina kabilanci ba, saboda kabilanci hauka ne da rashin lissafi. Dan uwanka ne, yare ɗaya kuke yi, kai dai babanka ne ya ɓata naka yaran, shi ma baban shi ya ɓata nashi yaran. Amma ina ne za mu haɗe zumuncin mai dawo daidai? Shine a musulunci, Islam. Daga zarar kalmar musulunci ta haɗa mu, shikenan mun zama ɗaya. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku jin tsoron Allah shi ya fi ku daraja a gurin Allah.
Atqakum.
Allah madaukakin subhanaka.